Shiga uku na lalace. Yau kimanin wata 3 kenan ban kai wa aljana jinin bil'adama ta sha ba. Sun mugu su suka hana nan kai wa aljana jinin nan ta sha. In ban yi sa'a ba, yau jini na za ta sha. Lallai hakika duk wanda ya ce ba zai ba addinin Allah ba, ya jawo kansa lalacewa duniya da lahira.
Yau ne ƙarshen alƙawarinmu da kai. Yau wata 3 daidai baka kawo min jinin bil adama na sha ba. Ba za ka gane ka shiga uku ba sai ka ganka a lahira.
Mugun nufin da ke cikin zuciyarmu shi ya sa muka zama fatalwa, kuma ya zama dole mu ɗauki fansa akan wanda suka yi sanadiyyar barinmu duniya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai da gaske ne ko da wasa ne? A bige ni a mafarki, tashin gani da gaske? An tashin gani a jikina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka tsaya kana shaye-shaye, ai gwara ka sha abin da zai kara ma jini.
Me zan gani? Waye wannan kama Alhaji Sabon Kuɗi? Ko dai ido na ne ne dai?
Sosai idanka da kyau. Ne kake kallo ba wani ba. Ba ku ne kuka sanadiyar barin duniya ba, ko ma sai kun batta.
Oyo Allah.
Dodo, ni fa ban gane maka fa. Shekara da shekaru muna soyayya, ba maganan aure.
A'a Zara, bayan da za a aure ki domin canja alƙiblata, bayan 'yan sanda, 'yan daba, kowa ni ma na aiki, ina da yawan makiya a garin nan. Kar ma ki dinga mafarkin wai za a aure ki.
Ba batun maganar aure a yanzu. Sai lokacin da muka tabbatar da cewa ba mu da makiya.
Haka nake son gwarzo.
Ƙawata kenan. Na ce mu zauna a nan ne saboda muddin muka shiga gida aka ga alamun marin nan, wallahi ba za a bari.
Dama za ki bari ne? Tab ɗin jan. Wallahi, tallahi, inda ni ce, wallahi ba zan bar maganan nan ba. Ke da kike da saurayi ma, babban police. Ba ma ƙaramin police ba, za ki zauna ki ce za ki bar maganan nan? Wallahi inda ni ce sai na sa an kwashe duka 'yan gidansu.
Duka 'yan gidansu fa kika ce?
Yi kai.
Gaskiya ni ba zan iya ba wallahi, ni ba na son tashin hankali.
Shi kuma da yake son tashin hankali fa?
Ke kina ji na ce mishi Allah ya isa. Kuma kina nan Allah sai ya isar mun.
Ɗin jan, wallahi ƙawata, inda ni ce, ni kan ba zan bari ba.
To duk na ji bayanin ku. Kai mai kallon TV, fatalwa ce take muku gizo a jikin TV ku.
Yanzu auren mu ni da ke bai fi saura wata ɗaya ba yanzu, amma ni gani nake kamar ya shekara guda. Na ƙosa.
Ka ji shi, kana ta wani maganan nan kamar kafi ni son a auren nan. Baka san yadda nake ɗauki in ga an ɗaura mana aure ba.
Ke dai haka kurin ke gida. Me na kina ta ɓaɓɓoye fuskar ki ne? Me haka? Waye ya mare ki ne? Juyon gani? Ki juyo mana.
Mari kuma ba kowa, ni ba a mare ni ba.
Waye ya mare ki a fuskar ki haka?
Mari kuma ba kowa, ni ba a mare ni ba.
Ba za ki faɗa mu wanda ya mare ki ba, wa kika ma laifi a gida ya mare ki, ki gaya mu. Yanzu akwai abin da zai faru tsakanina da ke, ba za ki faɗa mu. Yanzu akwai wani abu da ake ɓoye mun a rayuwarki? Duk duniya kina da wani wanda ya fiye miki kusa da ni?
Wallahi ban so na faɗa maka ba ne saboda ba na son abin da zai ɗaga maka hankali. Haka kawai ina tafiya su Dodo suka tare ni suka mare ni, ni ban san me na musu ba.
Dodo suka mare ki? Haka kawai? Shi ne irin wannan abin zai faru da ke ba za ki faɗa mu. Waye mutum na farko da ya kamata a ce ya fara sanin wannan abin? Ni ne. Amma shi ne ba za ki faɗa mu. Kar ki ƙara min irin wannan, na faɗa miki. Kar ki ƙara.
Sweetheart, ka yi haƙuri. Ban san ranka zai ɓaci ba.
Tsalla tsalla. Wannan gidan ba gidan bacci ba ne, ka tashi.
Wayo! Wayo! La ilaha illallah.
Ina so ka faɗa ma Dodo idan na haɗu da shi abin da zan mai wannan wanda na yi ma ɗan kaɗan ne. Shi na kama shi na shi sai ya wannan na faɗa.
Mai gida, na yi na yi su yi mafarki da ni, amma abin ya gagara.
Mai gida, ni ma na yi na yi musu gizo, amma abin ya ci tura.
Ni ma na gwada na kasa. Ina ganin addu'a suke yi in za su yi bacci. Amma za mu fito musu da wata sabuwar siga wadda za su sha mamaki.
Dodo! Ya! Kura! Kura! Ya! Ka faɗa mashin ne?
Ahmad.
Ahmad ne makaka?
Ahmad ne. Ahmad. Ahmad ya tare ni kawai a hanya, zambata na kawai yayi. Ta baya kawai na duka ko ta ko ina.
Lalle Ahmad ya yi wasa da bakar kunama. Tabbas Ahmad zai gane cewa ni ba kura ba ne, ni zaki ne, zaki kuma ba a mata wargi.
Yanzu haka zaka zuba ido kana kallon yaron nan ana ta mishi duka? Ya kamata ka ɗauki mataki wallahi. Kai ma baka jin magana. Na ce ma in zaka fita ka rinka fita da oga. Ai ga irin ta.
Zambata ta yayi. Ai shi ma ya sani ba dai gaba da gaba ba ya sani.
To ku wallahi ni Dodo na fi malami ban tsoro. Ahmad za a gane cewa Dodo ya fi malami ban tsoro. Dodo shine gawansa. Gawansa, gawansa, gawansa. Zaki, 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 zaki.
Kaga a ce ga mu a arewa kuma mun je kuɗin, kaga da kudu da arewa duka mun je kenan.
Cikos kenan. Abin da yake kudu akwai a arewa in dai na neman kuɗi ne. Kuma yana da kyau mu je mu arewan nan, mu je mu Kano. In ya so idan hagu ta ƙi sai mu koma.
Mu dai ba yawa da Allah ya isa.
Wani abubuwa da ya riga an gama shirya. Da nake so gobe ki mun kwalliya.
Ka san me yafi burge ni a cikin kayan nan? Wallahi wani takalmi da ka saka.
Haba. To ai kin san A ya ke kika san kala ai.
Kai, designer ne.
Ya so nake ai goben nan a haɗa wurin nan ki watsa mana kayan.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Hajiya.
Oyoyo, oyoyo, sannu da zuwa. Ah, iya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ikon Allah. Shi da baka sanar da ni ba sai kawai ka dira kamar diran mikiya. Ai da ka sanar da ni.
Ai mama, tun tafiya na nayi alƙawarin in na tashi zuwa zan miki shigan bazata ne. To gashi Allah ya yarda.
Ɗana ya samu aikin soja, alhamdulillah. A sai aikin sojan ba wuya.
A gaskiya samun aikin soja akwai wahala, akwai wanda sun kai shekara 2 ma 3 ba samu ba. Amma addu'o'in da kuke mun da kuma na ƙudurin niyya Allah ya dubi zuciya na, shi yasa Allah ya bani aikin nan.
Ai da ka sanar da ni ko ɗan abincin nan ai na ɗan dafa maka kafin ka shigo ai ko?
Wallahi a ƙoshe nake, shi yasa na zo miki haka. Da baki ba wani matsala, kawai a ƙoshe nake.
Kawai sai na ganka kawai ga ka ga uniform. To ni ina roƙonka don Allah don Annabi ka riƙe amana, ka riƙe aikin sojan nan amana, ka riƙe kakin nan amana don Allah don Annabi kar ka cutar da jama'u. Don Allah.
Insha Allah ba zan yi amfani da daman wannan kakin don na cutar da wani ba, bisa ga tarbiyyar da kika mun. Amma duk wani azzalumi ya kwanda cewa ba zan raga mishi ba. Insha Allah ba wanda zan yi amfani da dama wai na sa kakin nan na cutar da shi. Amma duk wani azzalumi gaskiya ba zan raga mishi ba, zan iya ƙoƙari na na kare ma mutane 'yancinsu.
To Ubangiji Allah ya taimaka.
To na gode ma. Bari in shiga na huta kafin na je wajen abokanai.
To shikenan.
Yawwa.
Bari in dan karasa sauran sha.
Hajiya. Hajiya, tashi mu tafi asibiti. Tashi mu je asibiti. Hajiya, da mun je asibiti.
Allah ka yi haƙuri, ga amana nan zan bar maka. Ka riƙe amanan uniform, ka riƙe amanan jama'a.
Da mun je asibiti.
Na san ba zan tashi ba.
Eh?
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amana. Ka riƙe amana kaki, ka riƙe amanar mutane. Na san ba zan sa shi ba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kai, an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa. To a wannan karan ni bakan gizo na shanye. Damunar jini za a yi. Yayyafin sara walƙiyar suka. Ba zai yiwu ba a ce ƙananan mushirkai suna aikata aikin asha cikin gari a dinga tunanin mu ne. Ya kamata a duba wannan abun dodo. Yanzu aikinmu zai fara. Babu babba, babu yaro, babu tsoho, babu tsohuwa. Duk wanda muka kama, ko da a cikin mahaifiyarsa yake, sunansa matacce.
Kura, ƙarya kake yi, kai baka isa ka yanke hukunci da kanka ba, sai abin da dodo ya faɗa. Ka dai ji ko? Sai dodo.
Kura! Magananka haka take. Ka faɗi gaskiya. Saboda mutane za su yi zargin mu muka kashe matan da Ahmad zai aura. A nan ka yi kaifin basira kuma ka yi zurfin tunani. Zara, gaskiya ya faɗa. Zara! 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 Kura, ka bi su, ka bi su, ka bi su! Sai ka zuba! Zara!
Ka san Allah, Rasta, mugu. Idan muka kama Sani Cikos da mugu, za mu yi kuɗi.
Can't run no matter what.
Za mu canza nafe, mu sai mota, you know?
Yeah, man.
We must buy car, man, you know? We must break them.
Yeah, man, yeah, man.
We got money. If we can't them, you know, we will kill them.
Bredren, when me a catch dem, now make whole heap a dollar there. Me gonna walk and go and fi Jamaica there, man. Sit down there, man, feel alright.
Reality
you know, 'cause I'm a big lion top on this gate. No matter what one, when them come out of me side, they can't run no matter what one.
Right.
'Cause if you have no food at the table, man, me have whole heap a ganja that go on out of my table.
Yeah, man.
You understand?
Yeah, man, reality chat, rude boy. We want work backyard inna the Jamaica, wrong things inna the Zion City. Dem a can't contest those batty boy running like a rat, man. When we see them, dem a can't contest. We must get money.
I can't leave them. We got money, money.
We want get money.
If I got money, I will fly to Jamaica, you know?
Of course, man. Dollar, man.
Kufonya, kufonya, Rasta, man. You know something?
I
And a big lion top on this gate. When me a catch them, no matter what, they can't run, man.
Let's go find them, man.
All right, man.
Let's go, bredren.
Let's go find them.
Let's go, bredren.
Yeah, man.
Enter, you know, man.
Kai, kun san fa yanzu gwamnati ta sa maƙudan kuɗi akan mugu da Cikos. Wai ya kuke ganin za mu yi mu samo su ne?
Eh, oga, idan wa'innan suka shigo hannu,
kakar mu ta yanke saka.
A'a, sosai.
An gama arziki.
Kana ji? Wato gwamnati ta saka dukiya mai dimbin yawa. Idan na tabbata muka kama mugu da Cikos, duk cikinmu ba wanda zai talauci.
Ai oga, mugu da Cikos ni kaman a hannuna suke, don duk ba inda ban san inda suke zama ba. Kan mu yi asaran wannan kuɗin, ni dan ɗau goyon baya idan abin da za ku yarda da ni ku bi ni, za mu je har gurin da suke, kuma sai mun same su.
Ai mai gida, saboda garin nan talauci ta yi yawa. Amma kaga idan muka kama su, gaskiya duka duka cikinmu ba wanda zai zauna a talauci.
Yanzu ma ni zama bai same mu ba ma. Me kuka gani?
Ba mu ga ta zama ba, ku tashi ba.
Mun gama haɗa musu bala'i, duk inda suka shiga kama su za a yi. Tsilla tsilla, ba kai saka zauna a gidana ba. Zaman gidana daga matata sai yaro na. Tsilla tsilla.
Bayala, bayala, la ilaha illallah Muhammadu la ilaha illallah. Ina ai hajiya kawai ci bane tafi. Ina bacci sai in dinga ji ana kira na. Sai in dinga jin motsi kuma idan na juya sai na ga ba zan ga kowa ba. Ai ni ina gaskiya fatalwa ce a gidan. Wallahi tala fatalwa ce. Ai hajiya ki bani tafi kawai.
To ni abubuwan da kake cewa kana ji ko kana gani a gidan nan, ni ban taba ganin komai ba. Yanzu tafiya za ka yi ka bar mu daga ni sai ɗan lela a gidan nan. Kai haƙuri kar ka tafi.
Ke san Allah dan miki kuwa saboda ni ba zan ƙara kwana a nan gidan. Shekaran jiya ina bacci na ji ana tsitsin latsi. Wallahi tallahi ki bani tafi. Ai ina tunda Alhaji ya rasu to ina gani ne na biyu. Ba ko daidai da zama ne a cikin gidan nan sai dinga jin motsi kuma idan na duba sai na ga ba ga kuwa ba. Wallahi tallahi ni na tafi sai an yi ma. Allah ya kaddara sabuwa kawai.
Yanzu tafiya za ka yi tafiya.
Ai ba zan dawo ba ai. Tunda Alhaji ya rasu ni mai kauye zan tafi. Wallahi tallahi sai an jima.
Oh inna lillahi.
Tabbas in kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Sai na bi dare na bi rana na hallaka wayannan bayin Allah, ba ruwana da kuɗin da gwamnati ta sa a kansu. In an kama su za ta ba da kuɗi ko? To kafin a kama wannan kuɗin na halaka su, sai dai a kama gawansu. Sai sun ji zafin mutuwa kamar yadda mahaifiyata ta ji. Tunda su suka kashe mun mahaifiya, wallahi sai na ɗau fansa.
Kai Ahmad!
Kai Dodo, ina so ka bani shi, shi nike nema, ka bani shi ko ka kama gabanka.
Kai Ahmad! Ne fushi yadda ka san mayunwacin zaki haka nake. Kuma ina so ka sani akan biyan buƙata na rai ba a bakin komai yake ba. Kamar yadda kake tunani ya muku laifi, haka ni ma ya mun laifi. Idan har ka san kai jarumi ne, kai gwarzo ne, kai mai ƙarfi ne, wace shi.
Haka ce? To ka zo mu zuba.
Gwada mishi Dodo.
Baba, wallahi mun ci wahala ba. Farautar mu ake, baba, abin ya ban mamaki yadda aka har ka gane inda muke.
Ai garin masoyi baya nisa. Kuma ina tabbatar muku da cewar ku ba ku san ma ana farautar ku ba, ni ne na san ana farautar ku. Yadda ka san tibi yana farautar ɓera a jeji, haka ake farautar ku. To ni shawarar da nake baku, ku yi ƙoƙari ku bar garin nan. Kun ji ko?
Mun ji baba.
Kai ne mai kunnen ƙashi. Ka dai ji abin da na gaya ma ko?
Na ji baba.
Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Mun gode baba. Ka san me? Gaskiya duk garin nan ba mu da masoyi kamar malam. Tun da ya iya har tattaki ya gano inda muke. Amma ya ba mu shawara fa.
Malam masoyinmu ne. Amma har in dai malam zai sanya ce mana duk yadda za a yi mu bar garin nan, to mu ya kamata mu yi ƙoƙari mu bar garin nan kafin ya faɗa mana. Domin duk daɗin rai ba ya mai shi ba.
To amma barin garin nan ɗin ba shi ba ne matsalar ba. Ta ya za a yi mu bar garin nan ba tare da an kama mu ba shine matsalar.
Haka ne. Amma da daddare ya kamata. Duk yadda za a yi mu san yadda za a yi mu fita da daddare mu gudu.
Kana ganin haka za mu? To dai koma dai ya ne za mu dai zauna mu san irin shawarar da za mu kawai. Koma ya ne kawai.
Gaskiya.
Suwa nake gani ne?
Kai, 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 tsaya nan. Tsaya mana.
Ba kwa ji ne ana magana?
Kai, wannan ba wayanda muke nema ba?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wannan fuskokin da muke nema ne. Gashi arziki ya kwankwasa mana ƙofa har gida.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Wato kun yi shiga burtu, kuna so ku ɓadda kama, ku bar gari ku samu asara, to ba ku isa ba, Allah ya tona muku asiri.
Kai, yara, me ya haɗa mu da ku? Za mu je mu karɓi zakka, kuna so kuma na bakin ciki sai ta ƙare?
Sakanwa.
A'a. Mu fa kun ga ba muku magana komai ba.
Makanye, ka can me? Bari mu nuna musu mun ci ubansu a rashin kunya.
Kai wallahi
sai mun kawai.
Ye?
Hawa. Ha. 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 Hey, huwa.
Gama ka ci duka.
Ka san suna wannan faɗan? Dungu kunku.
To ni ma barka gani.
Ye? Gama ka ci duka.
Ka san sunan wannan? Wannan shi ake kira shan inna tai ci.
Mun gode da wannan wasan kwaikwayon da kuka mana. Don haka, ku riƙe mana su.
Me ya faru kuma haka?
An kawai muna karɓi zakka, sai su wasu mana bakin cin ya kake.
Ba mu musu komai ba, kawai muna tafiya mu.
Mutanen arziki, mutanen arziki da na sani tun da da muna tare da su. Me haka? Ah, wayannan mutanen arziki ne, suna bara a masallacin Juma'a. Kullum sai na gansu. Tun da da muke tare da su, ba su taɓa yin komai ba.
Wayannan ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Wayannan mun daɗe muna neman su. Wadda kama suka yi.
Ba su ba ne. Ku tafi abinku da Allah.
Allah ya isa.
Gaba ɗaya ɓata ni da majina.
Amma?
Yau ga, wai me wannan ya buga min ne?
Ka san kuturu da gurgu da aljanu suke faɗa. Sun zurutun busasshen yatsa ne.
Katako ne ko rodi ne, wannan ya wuce hannu fa.
Kar ku damu.
Gaskiya na ga.
A'a.
Yau ga ba wani da aljanu ba. Wannan mutumin ce ya buga min ko rodi.
Ba ice ba ne, hannu ne. Da aljanu suke faɗa, hannu ne.
Maza.
Allah ya taimake mu.
Gaskiya mun ci kwakwa fa. Kai, duk da wannan shigar fa da muka yi fa, wallahi sun kusa su gane mu.
Ai ina gaya ma, Allah ne dai kawai ya taimake mu.
Sanda fa muka nuna musu fa mu ma fa kwari ne fa. Shine suka ƙyale mu. Ka san Allah ba da mu musu duka ba, da sai asirin mu ya tono. Da za su iya kama mu a wajen.
Sosai.
Amma da muka kama su muka musu duka. Kaga wani da shaida zir? Kai, to yanzu fa tunda mun bar gari, yadda za a yi mu sai yadda za mu ɗau hanya mu fita mu bar garin.
Amma yanzu kana ganin daga nan wani gari ya kamata mu je?
Mu koma kawai maƙotanmu Nijar. Nijar ya kamata mu je. Za mu samu kwanciyar hankali kawai a can.
Tun da dai yanzu Allah ya taimake mu mun samu mun sha.
Wahala yanzu kuka fara sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana ya kamata ka bi. Kira ni mana. Tashi, tashi mu. Tashi, tashi. Allah ka raba mu da bala'i. Ai. Ah. Wayyo Allah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai. A gida wahala. Alhaji Sabon Kuɗi masifa ne. Ka duba fa irin wahalar da muka ci a cikin gari. Allah ya taimake mu muka kubuce muka gudu cikin dajin nan. Muna murna kaɗan ne rage mana mu yanke mu bar garin nan. Amma abin ya gagara. Alhaji Sabon Kuɗi yana ta mana fatalwa.
Ai lamarin Alhaji Sabon Kuɗi yana da matuƙar wahala. Yana da rai ya ba mu wahala. To ya mutum ma ba zai bar mu ba.
Duba fa ka gani. Muna murna mun shigo jejin nan za mu yanke kawai mu gudu. Ya samu a gaba. Kai, mun cuya fa.
Wahala yanzu kuka fara sha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Hasbunallah. Taho, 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 taho.
Wannan wahalar da muke ci a cikin
Ƙaryar ka ta sha ƙarya. Da kai da wanda ya baka sirri na, ƙaho tsafi na ya ban labarin ku. Shi yasa na tare ku tun kafin ku iso gidana. Na tare ku a wannan dajin. Yau. Kana so ka nuna min kai jarumi ne? Eh?
Bar gida ba sai da na shirya.
Kana nufin kai jarumi ne? Har kana fito min da bindiga, wato kana nufin kana da kare tambayi kenan? To ƙarya kake, yau a nan jejin ai sai ɗan buzunka.
Don haka ban zo don ɓata lokaci ba.
Idan ka san wata baka san wata ba. Ƙarya kake. Idan ka san wata baka san wata ba.
Ina kake? Matsoracin banza ba. Matsoracin banza, matsoracin wofi. Ka tsaya waje ɗaya mana. Ko da shi ya ce in na san wata ban san wata ba. Ni ma bari bullo mai da wata dabara. Da bakinka ka ce in an san wata ba a san wata ba. Shi yasa na yi ƙoƙari na nemi inuwarka na yayyafa mata wannan rubutun.
Ka bayyana. Don haka kafin na fasa kwakwalwanka, za ka faɗa min gaskiya ko ba za ka faɗa min gaskiyan abin da ya faru ba?
Idan na faɗa maka, za ka bani?
Eh, mai yiwuwa in rabu da kai in ka faɗa min gaskiya.
Wata rana ka ji yadda aka yi.
Gaskiya irin ku bai kamata a ce har yanzu kuna numfasa a doron ƙasa ba. Don haka rayuwanka ya kamata ya zama labari. Irin ku illa ne, gurɓatattu ne a cikin al'umma.
Kamar yayi kwana! Kamar yayi kwana! Yashi!
Da ina za ku je?
Kai, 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 kai. Kun yi ƙoƙari. A kama wa'annan bayan Allah sanadiyar yin arzikinku kenan gaba ɗayanku. Yanzu kana da kuɗin da za ka iya zuwa Amerika, kai kuma China. Saboda gwamnati tana neman su kuma ta saka farashi, duk wanda ya kama su, insha Allah ya fi ƙarfin yunwa.
Allah ya yarda.
Saboda haka kai sai ƙasar da kake so, na san Amerika zaka. Kai kuma dama bai fi ka je Zambia ba.
Ni ne zan je Amerika.
To ni kuma Iraki. Mutanen nan arziki ne. Mu tafi da su, mu je mu ba hukuma su ba mu kasan mu.
Kafin mu kai su ya kamata su ci duka domin sun ba mu wahala.
Kana so mu kai su da rauni ne? Ba gwara da lafiya ba yadda gwamnati za ta fi kula da mu.
Haka ne oga.
Kai! Ƙarya kake yi. Arziki sai dai a lahira, ba a duniya ba. Wayannan shagun na daɗe ina neman su saboda sun kashe mun mata. Yau na ido biyu da su. Me raba ni da su? Sai Allah.
Dodo, mun daɗe muna zaman tare, kana mana gardama muna ƙyale ka, amma yau wallahi tallahi ko ni ko kai, da na baka wa'annan mutanen Dodo, na rantse da Allah gwara ka sa wuta da fetur ka ƙona ni.
Idan ka
To me za ka iya yi?
Kai ɗin me?
Zan jefa ka a cikin wani yanayi wanda hannayenka za su dinga zamewa daga jikinka.
Ha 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 ha, wannan ƙarya ne. Mun daɗe muna rikici da kai, amma a yau sai dai a mutu.
Saboda haka Dodo, ba abin da ka isa ka mun.
Kana ganin haka ne?
Ba ƙarya ne.
Tabbas wannan lokacin na yi nasara. Haƙata ta cimma ruwa, suna hannuna. Buƙatata, burina, ƙudurina ya cika a wannan lokacin. Lalle lalle zan musu hukunci daidai da abin da suka aikata mu. Tabbas zo da mota yanzu yanzu, na riga na tona musu kabarurrukan da zan binne su. Waye kai har ka ratso inda nake?
Kwanakin baya da suka wuce, akwai wani yaro da ka ci alalansa ya yi magana ka da ke sa. Na zo na maka magana kamare ni. Dalilin wannan abin na je na sa kaki don na zo na ɗauki fansa.
Kana so ka yi wasa da ƙarfina, kuma na mai tabbatar maka hakan zai jefa ka cikin matsala ne babba. Kan ka gaburi buri ya ganka, kuma duk saurinka ba kai maciji ba. Ka shiga aikin soja saboda ni. In ka cika gwarzo, ka aje bindiga bi da hannu.
Ƙwarai, na yi marhabin lale da tayin da kamun. Ma aje bindigan, daga nan nuna maka matsayina.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni
بسم الله الرحمن الرحيم.
Shirin ka zambace ni ne. Ka ce biye da bindiga, bi da hannu. Gashi ka ɗauki
Dama shi yaƙi ɗan zamba ne. Na san kai jarumi ne. Kullum kana horar da kanka ne don ka san makisa, ba wata makisan da baka sani ba. Na gani kaina da ƙyar zan kai labari, shi yasa na zambace ka ta wannan halin. To ƙarshen alewa ƙasa.
Dan Allah, dan Annaba, ka yi haƙuri. Kashe mahaifiyarka da muka yi, wallahi ba a sanin mu ba ne. A yanzu haka ma Ahmad Police neman me yake, ya kama mu ya kashe mu.
Ku kwantar da hankalinku. Dukkanin labarin nan na riga na same su a gun boka. Kuma Ahmad Police abokina ne, yanzu ma haka barin kira shi. Hello Ahmad.
Ina jin ka.
Abokina kenan. Wayannan yaran da kake ta tattaki kana farautar neman su, yanzu haka suna hannuna. Amma ina so in tabbatar maka da cewa ba laifinsu ba ne.
Wannan ai maganar banza ce. Ba su da laifi, to waya ke da laifi?
Kar ka damu, laifin da suka maka akan nawa lafula ne, saboda kai budurwa suka kashe maka masoyiyarka. Ni ko mahaifiyata da nake ji da ita ƙwaya ɗaya tallin tal suka yi ajalinta.
To kai me hujjarka na faɗa haka?
Yanzu haka na yi nasarar kama wannan bokan da ya amfani da fatalwan Alhaji Sabon Kuɗi da na yaransa suke shiga jikin wayannan yaran, suke amfani da su, suke yin abu ba da san ransu ba.
Ba na yarda da Allah. Na kuma yi imani da shi. Na yafe.